Yana da cikin nafilfili shine tahiyyatul masjid, gaida masallaci. Gaida masallaci ana son in kika shiga masallaci she ki yi, ya suna shi, ki yi nafila a raka'a biyu, sa'an nan ki zauna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ya ce, "Iza dakhala ahadukum fil masjid, iza dakhala ahadukum al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Yace idan dayanku ya shiga masallaci kar ya zauna, she yayi nafila raka'a biyu sa'an nan ya zauna. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Akwai wani sahabin da ya shigo masallaci, akwai wani sahabin da ya shigo masallaci da ya zo she bidewuri ya zauna, she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "A raka'ata raka'atain, shin kai raka'a biyu?" She ce wa a'a, ban yi su ba. She manzon Allah ya ce, "Kum farka'ahuma, ka tashi ka yi su." Sa'an nan yana da cikin nafilfili shine nafilan sunna na alwala. Ana son kika yi alwala she ki yi nafila guda biyu. Wannan kuma hadisi ya tabbatar daga Bilal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai, "Bilal, ka bani labari mafin ƙauna aikin da kake yin a cikin addinin musulunci, domin ni manzon Allah na ji takin takalminka gabana a cikin aljanna." She Bilal ya ce, "Ba komai nake yi ba, idan na yi alwala duka shan yi raka'a guda biyu."